Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na shirin sake karɓar sabon bashi mai tsoka daga Bankin Duniya da kuɗin naira tiriliyan 1 da biliyan 70. Naira biliyan 80 sun yi batan dabo a ƙungiyar gwamnonin APC, kuɗin da aka tara domin tallafawa yaƙin neman zaɓen tazarci shugaban Bola Ahmed Tinubu. Za mu saka jari domin samar da isasshen fetur a Afirka, in ji shugaba Ruto na Kenya. Ga cikakkun labaran duniyar. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu na sake shirin karɓar wani sabon rance mai tsoka daga Bankin Duniya, inda rahotanni suka nuna cewa ana ci gaba da shirye-shiryen samun bashin dala biliyan 1.25, inda aka yi la'akari da farashin musayar kuɗi na yanzu, inda dala ɗaya ke kan naira 1,361.4. Sabon bashin zai kai kimanin naira tiriliyan 1 da biliyan 70. Rahotannin sun bayyana cewa idan aka amince da bashin, zai kasance ɗaya daga cikin manyan basussukan da gwamnatin Tinubu ta karɓa daga Bankin Duniya tun bayan hawanta mulki. Ana ganin gwamnatin na neman wannan kuɗin ne domin tallafawa manufofinta da sauye-sauyen tattalin arziki da kuɗi, ciki har da gyaran tasirin kasafin kuɗi da manufofin kuɗaɗen ƙasan. Ana ganin gwamnatin na neman wannan kuɗin ne domin tallafawa manufofinta da sauye-sauyen tattalin arziki da kuɗi, ciki har da gyaran tasirin kasafin kuɗi da manufofin kuɗaɗen ƙasan. Sai dai masana tattalin arziki da wasu 'yan Najeriya na ci gaba da nuna damuwa kan yawaitar karɓar bashi, musamman duba da hauhawar farashin ƙasa da kuma matsin tattalin arziki da jama'a ke fuskanta. Rahotanni sun nuna cewa an shiga rudani a cikin dandalin ƙungiyar gwamnonin APC bayan zargin ɓacewar kuɗaɗen da aka ce sun kai naira biliyan 80, waɗanda ake ikirarin gwamnonin jam'iyyar APC suka tara domin tallafawa yaƙin neman zaɓen tazarcin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar rahotannin, wasu daga cikin gwamnonin APC na zargin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, da rashin bayar da cikakken bayani kan inda kuɗaɗen suke da yadda aka sarrafa su. Lamarin da ya haifar da matsin lamba a cikin ƙungiyar gwamnonin, inda ake ciya wasu gwamnonin masu tasiri, ciki har da Abdulrahman Abdulrazak da Dapo Abiodun, suka nuna goyon baya ga gwamnan jihar Imo Peter Mbah domin ya jagoranci ƙungiyar. Lamarin da ya haifar da matsin lamba a cikin ƙungiyar gwamnonin, inda ake cewa wasu gwamnonin masu tasiri, ciki har da Abdulrahman Abdulrazak da Dapo Abiodun, suka nuna goyon baya ga gwamnan jihar Enugu Peter Mbah domin jagorancin ƙungiyar. Shugabar ƙasar Kenya William Ruto ya bayyana cewa gwamnatoci a Afirka bai kamata su zuba ido kawai masu zaman kansu su riƙa mallakar manyan matatattun mai ba. Yana mai cewa ya kamata gwamnatoci su ma su zuba jari domin idan aka samu riba, ƙasashe da al'umma su ma su amfana. Ruto ya bayyana hakan ne yayin da yake magana kan batun bunƙasa masana'antu da saka hannun jari a nahiyar Afirka, inda ya ambaci attajirin ɗan kasuwar Najeriya, Aliko Dangote, da sauran masu zuba jari a harkar tace ɗanyen mai. Shugaban na Kenya ya ce, "Na faɗa wa Aliko Dangote da sauran masu zuba jari cewa ba ku kaɗai ya kamata ku zuba jari a matatun mai ba. Gwamnatoci ma za su saka hannun jari domin idan kuka samu kuɗi, ma mu samu." Ruto ya kara da cewa irin wannan haɗin gwiwan tsakanin gwamnatoci da kamfanoni masu amsaman kansu zai taimaka wajen ƙarfafa tattalin arziki, samar da ayyukan yi da kuma rage dogaro da ƙasashen waje wajen harkokin makamashi. Magana ta sana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka ke ƙoƙarin ƙarfafa masana'antu cikin gida, musamman a ɓangaren tace man fetur da samar da makamashi domin rage matsin tattalin arziki da tsadar makamashi a duniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da zuba jarin euro biliyan 23, kwatankwacin dala biliyan 27, domin ayyukan ci gaba da nahiyar Afirka yayin rufe taron kasuwanci na Africa Forward da aka gudanar a Nairobi. A cewarsa, daga cikin wannan adadi, ƙasar Faransa za ta bayar da euro biliyan 14 kai tsaye domin tallafawa ayyukan raya tattalin arziki, makamashi, fasaha da sauran muhimman fannoni a ƙasashen Afirka. Macron ya bayyana cewa wannan zuba jari na da nufin ƙarfafa alaƙar tattalin arziki tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka, tare da bunƙasa damar kasuwanci da samar da ayyukan yi ga matasa. Taron na Africa Forward ya haɗa da shugabannin ƙasashe, masu zuba jari da manyan 'yan kasuwa daga sassa daban-daban na duniya domin tattauna hanyoyin bunƙasa ci gaban tattalin arzikin Afirka. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.